Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa makusantan iyalin Bibas da aka yi garkuwa da su a Gaza sun ɗora alhakin kisan da aka yi wa 'yan uwansu kan gwamnatin Isra'ila. Mahukunta a Sudan sun ce mutane 46 ne suka mutu bayan wani jirgin saman sojin ƙasar ya yi haɗari a wata unguwa da ke wajen birnin Khartoum. A Najeriya, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar kafa wata hukuma ta musamman da za ta kula da marasa galihu a jihar. To kowane tasiri ake sa ran wannan hukuma za ta yi?
Za ka iya zuwa ka kai kokenka, karatu ne, rashin lafiya ne, tsufa ne ya dame ka ko ya dame ki, mace ce mai ciki, yaro ne jariri aka haife shi bayan da za a yi, yaran mu matasa da suke gararam ga hatta magana aikin yi ɗin nan, duk wannan dokar za ta taimaka musu.
To har yau dai a Najeriya, hukumomin ƙasar sun fara ɗaukar kwararan matakai wurin inganta tsaro a makarantu, inda ake horar da mahukunta kan harkar tsaro da kariya a makarantun ƙasar.
Waɗannan training ɗin da ka gani za a yi ta yin su har za a kai grassroots level, wanda ko mai sai da rake kai wa magana zai san me ya kamata ya yi in an kawo hare-hare.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, inda hukumar lafiya ta duniya ta baiwa ƙasar tallafi na musamman wurin yakar cutar sankarau. Amma kafin nan sai Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Wata 'yar uwar iyalin Bibas da aka kashe a lokacin da ake tsare da ita a Gaza ta kira ga gwamnatin Isra'ila da ta ɗauki alhakin kashe 'yan uwanta da aka yi a lokacin da suke tsare a hannun Hamas. Da take jawabi a wajen jana'izar Bibas da 'ya'yanta maza biyu, kanwar mijin Bibas ɗin Ofri ta ce tun farko ma bai kamata a bari a sace su ba, kuma ya kamata a ce hukumomin Isra'ila sun ceto su, to amma kuma sai suka mayar da hankali wajen ɗaukar fansa.
סליחה משמעותה קבלת אחריות ומחויבות לנהוג אחרת, ללמוד מטעויות.
Ta ce yafiya na nufin mutum ya ɗauki alhakin abin da ya aikata da kuma nuna aniyar sauya halin da ya ɗauka a darasin da ya yi kuskure a baya. Yafiya ba ta amfani idan ba a binciko kurakuran da aka yi ba, sannan kuma jami'an da suka yi ba daidai ba su amsa laifinsu. A makon da ya gabata ne dai Hamas ta miƙa gawar tasu. A ɓangare guda kuma Isra'ila na dab da sakin Falasɗina wanda take tsare da su 600 waɗanda ya kamata ta saki tun a ƙarshen makon da ya wuce, yayin da ita kuma Hamas ɗin za ta saki gawakin Isra'ilawa huɗu maza. Jami'ai a Ukraine sun rawaito cewa ana ƙara samun fararen hular da aka raunata ko kuma suka rasa ransu a hare-haren da Rasha ke kaiwa a baya-bayan nan, yayin da kuma ake ci gaba da tattaunawa tsakanin Ukraine da Amurka akan yadda za a kawo zaman lafiya a ƙasar. Shugaban yankin gabashin Donetsk ya ce hare-hare ta saman da Rasha ke kaiwa sun kashe mutum biyar da kuma raunata wasu takwas a birnin Kostiantynivka. Wasu mutum biyun kuma sun mutu a wani hari da aka kai wa Ukraine ɗin da jirgi mara matuki. A ɓangare guda kuma Ukraine ta ce ta cimma yarjejeniya tsakaninta da Amurka kan aikin haɗin gwiwa na haƙar albarkatun ƙasa. To sai da kuma Prime Minister Ukraine ɗin Denis Shmyhal ya bayyana cewa
The message that Prime Minister Shmyhal appears to be sending
Wakilin BBC ce saƙon da Prime Minister Shmyhal ke son isarwa shine har yanzu ba a kammala cimma yarjejeniya akan albarkatun ƙasar Ukraine ɗin ba. Katafaren kamfanin makamashi na Burtaniya wato BP ya ce zai sanya dala biliyan 10 a kowace shekara domin haɓaka samar da mai da iskar gas, yayin da zai rage kuɗin da yake kashewa kan makamashin da baya gurɓata muhalli. Sabon tsarin, wanda ya fi karkata kan makamashin da ake samarwa daga rugaggun halittu, sun haɗa da dala biliyan 20 da za a samu daga sayar da kadarori, yayin da kamfanin Birtaniya ke ƙoƙarin ƙarfafa hada-hadarsa a kasuwar shunku, kamfanin da abokan hamayarsa suka bari a baya.
5 years ago, BP set very ambitious targets to cut oil and gas and invest.
Wakilin BBC ce shekara 5 da ta wuce kamfanin BP ya shirya wani gagarumin shiri mai cike da buri na iyakance farashin mai da iskar gas don zuba jari a ɓangaren makamashi mara gurɓata muhalli. Shugaban BP ɗin Murray Auchincloss ya ce mayar da hankali kan wannan nau'in makamashin sai janyo buƙata ba kakkautawa ta samun bunƙasa da kuma nagarta. Ƙungiyoyin masu kare muhalli sun koka kan aman da kamfanin na BP ya yi akan burinsa na cimma samar da makamashi mai tsafta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a Sudan sun ce mutum 46 sun mutu bayan wani jirgin sojin ƙasar ya yi haɗari a inda gidajen mutane suke a wajen Khartoum. Rundunar sojin ƙasar ta ce jirgin ya faɗo ne a yayin da yake yunƙurin tashi daga filin jirgin sama na Wadi Sedna, lamarin da ya sanadin mutuwar sojoji da kuma fararen hular da ke ciki.
Wata majiya daga rundunar sojin ta ɗora alhakin haɗarin akan matsalar na'ura. Lamarin ya faru ne kwana guda bayan ƙungiyar RSF ta ɗauki alhakin harba wani jirgin yaƙin da aka shigo da shi daga Rasha a kudancin Darfur. Wani babban minista a Rwanda ya da baya bayan da Amurka ta sanya masa takunkumi bisa zargin hannunsa faɗan da ake a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ya yi gargaɗin cewa irin waɗannan takunkuman da ƙasashen waje za su sanya to zai iya janyo wa yunƙurin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiyar da ake shirin yi ta samu matsala. James Kabarebe, wanda tsohon babban soja ne, ya ce Rwanda ba za ta halarci duk wata tattaunawa ba matuƙar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta ci gaba da janyo ƙasarsa ana sanya mata takunkumai. A jiya Talata ne Birtaniya ta dakatar da duk wani tallafin da take baiwa Rwanda saboda zargin goyawa 'yan tawaye M23 baya, zargin da Rwanda ke musantawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC.
To a da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda jami'ai daga ɓangaren Hamas da kuma gwamnatin Isra'ila suka ce an amince da cewa gobe Alhamis Isra'ila za ta sako fursunonin Falasɗinawa 600 da ta sakowa a ƙarshen makon da ya gabata. An kuma bayar da rahoton cewa Isra'ila za ta saki wasu ƙarin Falasɗinawa akan waɗannan 600. Ita kuma a nata ɓangaren Hamas za ta mai da gawawakin wasu 'yan Isra'ila huɗu da aka kashe a hare-haren da aka kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Ga rahoton Abdu Halilu.
Masu gwagwarmaya sun sanar da cewa sun nemi kada a gudanar da biki a lokacin. Wannan yarjejeniya za ta ƙare cikin yanayi 'yan kwanaki, to sai dai kuma mataki na biyu game da tsagaita wuta ya kasance ba shi da tabbas. Ƙungiyar ta sanar da cewa za a gudanar da musaya, wani sabon salo da zai tabbatar da burin Isra'ila. Kuma Hamas ta sanar da cewa ba ta samu wani saƙo ba game da mataki na biyu kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, duk da kasancewa ta a shirye wajen kammala dukkan matakan baki ɗaya. Wata majiya daga ƙasar Masar ta sanar da cewa a wannan Laraba masu shiga tsakani sun cimma matsaya kan sako 'yan kaso Falastinawa da hukumomin Isra'ila za su sako a ranar Asabar, tare da miƙa gawawwakin 'yan Isra'ila da ke cikin hannun 'yan Hamas. Da take magana a wurin jana'iza Shiri Bibas da ƙananan yaranta biyu, wata 'yar uwar mijinta, Ofri, ta ce ya zama tilas a ɗauki mataki akan Isra'ila.
סליחה משמעותה קבלת אחריות ומחויבות לנהוג אחרת, ללמוד מטעויות.
Babu maganar yafiya kafin gudanar da bincike kan gazawar, kuma dukkan jami'ai su ɗauki alhakin aikata ba daidai ba. Bai kamata mu tsinci kanmu a bala'in da muka shiga ba, kuma dole a kare afkuwar haka a gaba.
'Yan kaso Falastina 620, ciki har da sama da 400 'yan Gaza ne dakarun Isra'ila ke tsare da su a lokacin yaƙi, kuma 50 daga cikinsu 'yan kaso na fuskantar shari'ar kisa a gidajen yarin Isra'ila. Inda ya kamata a sako su kan musayar mutane shida da gawawwaki huɗu na Isra'ilawa da 'yan Hamas suka miƙa a makon da ya gabata. Shirin tsagaita wuta kaso na biyu zai kasance mutane 57 da suka rage da ake tsare da su. Baki ɗaya Isra'ila ta janye daga Gaza. Kuma tsagaita wuta ya kasance na dundundun. Sojojin Isra'ila sun kaddamar da farfaganda domin ɓata sunan Hamas a game da harin ranar 7 ga watan Oktoba, wanda a ciki mutane 1,200 suka mutu, wasu 251 suka kasance ana garkuwa da su. Akalla mutane 48,348 ne aka kashe a Gaza tun lokacin zuwa yanzu, kamar yadda ministan lafiya na ɓangaren 'yan Hamas ya sanar. Yawancin al'ummar Gaza miliyan 2.100 sun bar matsugunansu lokuta da dama. An rugurguza kusan kashi 70 cikin 100 na gine-gine, cibiyoyin lafiya, wuraren samar da tsabtaccen ruwan sha da wuraren samar da tsabta duk an rusa su. Ga kuma karamcin abinci da mai da magunguna da muhalli.
Rahoton Abdu Halilu kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda aka kammala taron kwamitin zattaswa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, wanda aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja. Taron dai na zuwa ne kwana guda bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin babban taron APC na ƙasa tun bayan da ya hau karagar mulki a watan Mayun shekara ta 2023. To za mu kawo muku ƙarin bayani a shirye-shiryenmu na gaba. To har yau dai a Najeriya, majalisar dattawan ƙasar ta miƙa batun takaddamar da ke tsakanin 'yar majalisar mai wakiltar wato Kogi ta Tsakiya, Natasha Uduaghan, da shugaban majalisar Godswill Akpabio ga kwamitin ta na da'a.
Wannan da ya biyo bayan da a makon jiya 'yar majalisar ta bin umarnin shugaban na majalisa na ta koma kan wata kujera da aka ware mata cikin sabbin sauye-sauyen wurin zama da aka yi. Lamarin da ya janyo gaddama tsakanin su har ta kai shugaban majalisar ya umarci a fitar da ita. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
Ga alama dai takun sakar da ke tsakanin shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ba ta gadi karewa ba. Bayan da majalisar dattawan ta amince da gagarumin rinjaye da buƙatar a miƙa batun Sanata Natasha ga kwamitin ɗa'a na majalisar domin ɗaukar matakan ladabtarwa kanta idan an same ta da laifi. An dai cimma matsayar ne ta hanyar jefa ƙuri'a ta amfani da sauti bayan da majalisar ta tattauna kace nacin da aka yi tsakaninsu a makon jiya wanda ya ja hankalin ƙasar. Majalisar dai ta buƙaci kwamitin na ɗa'a wanda ke ƙarƙashin jagorancin Sanata Neda Imasuen da ya binciki batun ya kuma kawo mata rahoton a cikin makonni 2. Sai dai Sanata Natasha ba ta a zauren majalisar lokacin da aka yi zaman na jiya Talata. Amma a daidai lokacin da majalisar dattawan ke zama kan batun takaddamar tata da Akpabio, ita kuwa ɗaukar matakin maka shugaban majalisar dattawan a kotu ta yi. 'Yar majalisar dai ta buƙaci da ya biya ta naira biliyan 100 saboda ɓata mata suna da kuma naira miliyan 300 a zaman kuɗin da za ta kashe a shari'ar da za a yi musu. Sanata Natasha dai ta shigar da ƙarar ne a gaban babbar kotun tarayya da ke nan Abuja ta hannun lauyan ta Victor Giwa a bisa wani rubutu da wani babban mai taimakawa Sanata Akpabio wato Infin Patrick ya yi a shafin Facebook bayan gardamar da ta kaure tsakaninta da mai gidansa saboda sauya mata wurin zama da aka yi. 'Yar majalisar dai ta ce akwai takalar fada da kuma ɓata suna a gare ta a cikin wannan rubutun. Ta kuma ce rubutun ya nuna ta a zaman wadda bata da fahimta game da ƙa'idojin aikin majalisa. Tun a watan Yulin bara ne dai aka fara kai ruwa rana tsakanin Sanata Natasha da shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio lokacin da ta nemi ta yi magana ba tare da ya bata izini ba, shi kuma ya ce ba zai bar ta ba domin zauren majalisar ba gidan rawar gala ba ne. Sai dai daga bisani Sanata Akpabio ya nemi afuwar Natasha bayan da ya fuskanci suka daga wasu 'yan ƙasar kan wannan kalamin nasa.
To an gaida Haruna Shehu Tangaza. Majalisar Dokokin Jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta amince da dokar kafa hukumar kula da masu ƙaramin ƙarfi wato Social Protection Agency. Hukumar dai za ta tallafa wa masu ƙaramin ƙarfi musamman waɗanda suka gaza ta fuskar shekaru ko rashin abin hannu da kuma rashin lafiya. Honorable Lawal Hussaini Dala shine shugaban masu rinjaye na majalisar kuma yawa Zaradin Lawan ƙarin bayani.
Mace ko yaro ƙarami ko tsoho an je asibiti ana zancen magana yin operation, kuɗin operation ko kuɗin magani 10,000 ko 20 ko 50. Wani lokacin manyan cututtuka irin su kansa ɗin nan ko ciwon ƙoda sai ka ji ana zancen 100,000 ko miliyan kaza a rasa. Wannan shine makasudin yin wannan doka da kuma kulawa da tsofaffi wanda shekarunsu ya kai sun gaza ba su da yadda za a yi kuma ba mataimaka. Duka insha Allahu rabbi wannan doka in gwamnati ta sa mata hannu za a ringa ware wasu maƙudan kuɗaɗe a cikin kasafin kuɗi don agazawa irin wannan bukatu na masu rauni marasa yadda za su yi.
Idan an sa mata hannu ta zama cikakkiyar doka har ma an yi hukuma.
Na'am.
Kamar wane tsari kenan yake ciki ta yadda su waɗannan mutane da ka ambata za su riƙa samun wannan tallafi?
To za a yi mata shugabanci wanda za a kira shi Director General, kuma yana da 'yan kwamitin amintattu wato Board of Trustee za mu kira shi kenan, wanda ya haɗa da ma'aikatu da yawa, wakilan ma'aikatu, daraktoci na gwamnati, wanda duk wanda buƙata ta dame shi an ware kuɗaɗe maƙudai a cikin kasafin kuɗi wanda za a samu irin waɗannan mabukatu tun daga unguwanni, ƙananan hukumomi da jiha baki ɗaya. Za ka iya zuwa ka kai kokenka, karatu ne, rashin lafiya ne, tsufa ne ya dame ka ko ya dame ki, mace ce mai ciki take buƙatar tallafi, yaro ne jariri aka haife shi ba yadda za a yi, yaran mu matasa da suke gararrab ga hatta magana aikin yi ɗin nan, duk wannan dokar za ta taimaka musu.
Amma baka ga wannan zai sa mutane su sake sakin jiki su ƙi yin sana'o'i da wasu abubuwa da ya kamata su tallafi rayuwarsu, su dogara gwamnati ta yi musu maimakon ku ɓullo da wasu hanyoyi da za su samar da ayyukan yi da inganta lafiya da tsaro?
To wannan shine larura mafi muni da mu muke da ita. Wannan kuma ai kaga ba maganar gwamnati kake ba, magana ce ta ɗabi'a tamu da halayyar mu. Da kuma gwamnati ba ta iya canja wannan halayya ta al'umma ba, sai dai mu da ni da kai da ke mu canja halin mu. Kowa ya san akwai irin waɗannan mutanen wanda da gaske mabukatan ne kuma suna buƙata a taimake su. Amma wanda yake da shi in zai ji tsoron Allah ya gaya kansa gaskiya, bai kamata ya je ce yana da ita ba.
Ina da buƙata ba, alhali ya san ya fi ƙarfin abun, ya yi haƙuri a yi wa waɗanda suke da buƙata. Na taɓa zuwa America, na tarar da mutane a layi irin wannan na social protection ɗin za su karɓi tallafi, tunda su America da Ingila in baka da aikin yi ma zuwa kake ringa tsare maka. Amma sai ka tarar suna zuwa wasu su saboda ƙunci da ɓacin ran su je irin wannan abun, 'yan sanda suna kama suna kwana a titi. Me yasa ba za ka je ofishin social protection kai rijista a ringa baka tallafi ba? Sai ya ce kunya yake ji, maimakon shi ya zama yana taimakawa ƙasarsa da al'umma, ya zo yana bullayi ana ba shi irin wannan taimako. Amma mu wannan kalmar da ka faɗa akwai tsoro wannan, sai dai mutane su sa Allah a zuciyarsu kuma su san an yi ne don tallafawa marasa shi mabukata, su kiyaye su yadda a taimaka mabukata.
Zuwa yaushe wannan doka za ta tabbata har a samar da wannan hukuma?
To mu daga gare mu dai mun riga mun gama aikin mu a matsayin majalisa, mun yi doka. Abin da ya rage gwamna ya sanya mata hannu a kawun majalisa, wannan kuma aikin sa ne zai tura ta ta ofishin sakataren gwamnati a kai gwamna.
Honorable Lawal Hussaini Dala kenan, shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da kusan minti 16 a Najeriya da Niger, wato ƙarfe 2 da minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Ghana, inda hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta ba da tallafin gaggawa ga ƙasar domin yakar cutar sankarau a daidai lokacin da ƙasar ke fama da barkewar cutar a yankin yamma maso gabas na ƙasar, wanda ke kawo cikas ga tsarin kiwon lafiya yayin da cutar ke ci gaba da kamari. Yayin da ake fuskantar ƙarancin kuɗi da kayan aiki da kuma hauhawar mace-mace, hukumomin kiwon lafiya na fafatawa da lokaci don daƙile cutar ba tare da kuma kulawa da muhimmancin ga waɗannan cutar da waɗanda cutar ta shafa ba. Ga wakilin Fahad Adam da rahoton da ya haɗa mana.
Dangane da barkewar cutar sankarau da ke ƙara ta'azzara a Ghana, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta shiga tsakani, inda ta bayar da tallafi na fasaha da kayan aiki da ƙasar take buƙata cikin gaggawa. Yayin da yawan wanda suka kamu da cutar ta sankarau suka karu daga 44 zuwa 60, kuma ta yi sanadiyar mutuwar mutane 14, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da gudunmawar gwangwanayen magani 10,600 na ceftriaxone, wani maganin rigakafi mai ƙarfi da ake amfani da shi wajen magance cutar ta sankarau. Tallafin, wanda ya kai kimanin dala Amurka 23,000 a hukumance, in ji ministan lafiya na Ghana Honorable Mintah Akandoh a lokacin wani kware-kwaren taro da aka gudanar a birnin Accra. Kuma a nan take ministan ya mika magungunan ga darakta janar na Hukumar Lafiya ta Ghana, Farfesa Samuel Kaba Akori, domin a gaggauta turawa al'ummin da abin ya shafa. Da yake jawabi a wajen mika kayayyakin, Dr. Frank Lule, jami'in kula da hukumar lafiya ta duniya na ƙasar Ghana, ya jaddada ƙudurin hukumar ta WHO kan tsarin kiwon lafiyar Ghana. Ya kuma ƙara da cewa wannan gudunmawar wata shaida ce ga jajircewar WHO na ƙarfafa tsarin kiwon lafiyar Ghana. Idan kuma ana buƙatar ƙarin magunguna, za mu kasance a nan domin bayar da ƙarin tallafi ta hanyar dabaru da tura ƙwararru, ciki har da Dr. Nicolo Benello, jami'in da ya ƙware kan cutar sankarau da cututtukan ƙwayoyin cuta daga hedikwatar hukumar a Geneva, da kuma tattara albarkatu yayin da ake ƙara ƙoƙarin daƙile cutar.